Bash maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. A daidai lokacin da miliyoyin mutane a ko'ina a duniya suke so su ji mai tsaraba muka zo da ita a daidai wannan lokaci. Duba da mun fara akan lokaci ba, ina ganin yana da kyau mu tafi kai tsaye akan maudu'in mu a cikin wannan shiri.
To, masu sauraro, kamar yadda aka shina, babban abin da yake ci gaba da ɗaukar hankali dai a duniyar
labarai
labarai da al'amarin yau da kullum bai fici tasirin da shi wannan yaƙi na Iran da kuma Isra'ila da Amurka yake ci gaba da haifarwa a duniya ba. Yanzu kusan idan ka dubi abin da ake kira taken labarai na kafafai daban-daban na duniya, babban abin da yake jan hankali yanzu shine tasirin da wannan yaƙi yake haifarwa akan tattalin arzikin duniya.
na duniya,
Yanzu ba maganar wane makami Iran take harbawa Isra'ila ake ba.
Ba shi ake magana.
Yanzu ba maganar ake kan sau nawa Isra'ila ta harba wa Iran hari ba, ko a'a, yau Isra'ila Labanan ta kai harinta kan mayaƙan Hezbollah, ko kuma a'a, Yemen ta kai harinta kan mayaƙan Houthis ne, saboda su ne kusan bangarori guda biyu waɗanda suka fi bawa Iran gudunmawa a wannan tafiya. Duk yanzu ba wannan ake ba. Akwai wannan zancen, ba wai babu shi ba, to amma tasirin da yaƙin yake haifarwa tattalin arzikin duniya, musamman abin da ya shafi albarkatun man fetur, shine abin da ake kallo. Kuma ban sani ba, baba, a lokacin da aka yi yaƙin Rasha da Ukraine, babban abin da ya fi ciwa duniya tuwo a ƙwarya aka shiga matsalarsa shine abinci, saboda Ukraine ta kasance a wancan lokaci guda daga cikin ƙasashen da aka fi fitar da tsabar hatsi, musamman alkama, a duniya. Alkama da waken suya. Sannan kuma Ukraine tana da albarkatu wanda ake sarrafa taki irin na zamani. A wannan lokacin, shekara 3 kan ta 4 baya da suka gabata, abinda duniya ta fuskanta kenan, ko musamman wannan nahiyar ta mutu ƙasashe masu tasowa. Yanzu da aka shiga a ala ta man fetur, jiya mun fara, to amma ina kake ganin muka kama? Mun fara tattaunawa akan wannan abin, ina ƙasashe masu tasowa suka kama in wannan abin dulinsa ya wuce manshiyar?
Wato gaskiyar magana, idan kika duba, akwai yadda abubuwan suke faruwa, saboda idan na duba abin da ya faru a lokacin Gulf War da aka yi, yaƙi wanda aka yi da Saddam Hussein da kuma Allied Forces, ƙasashe na duniya waɗanda suke wa Saddam taron dangi. A lokacin an samu dambarwa ta katsewar hanyoyi da mai yake fita yake zuwa ƙasashen Turai da Amurka gabaki ɗaya, wanda wannan ziri na Strait of Hormuz da ake faɗa da yake tafkin Red Sea ko kogin Red Sea na Bahar Maliya, ba ƙaramin wani fa'ida yake bada ba kai tsaye wajen tabbatar da crude oil ɗin da yake fitowa daga manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke samar da man nan, kusan ta wannan hanya yake bi. Kuma idan aka riga aka duba duk ƙasashen da suke amfana da jigilar mai da jiragen dakon mai daga tsakanin ƙasashe na Middle East, na musamman waɗanda suke da arzikin mai, idan kika dubi wannan yanki, kika dubi ƙasashe guda bakwai wanda yanzu suna cikin yaƙin dumu-dumu, duba da irin abubuwan da suka faru da sabata juyatan da aka yi, wannan ya kawo tsaiko ga ƙasashe da yawa wanda suke amfana daga man ƙasashen Larabawa tsakanin Europe da Amurka ɗin ma gabaki da tun aka tsaya aka duba za a ga wannan kikikaka da aka samu na Strait of Hormuz, wannan ziri na Hormuz, ba ƙaramin matsala ya kawo ba, kuma shine a yi yake nema kusan na cewa ya durkusa da tattalin arzikin ƙasa na duniya. Kuma kamar yadda muke faɗa, wannan ya fito fili, ya kamata duk masu bibiyar abubuwan da ya kamata su gane ba wani.
Bane ya kawo cikas ɗin irin wannan matsalar da aka samu. Akwai bita da na duba a jiya, akwai wata kasida da na duba, akwai wani Dominic P. Johnson, wani professor ne na dangantakar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Oxford. Akwai wani littafi da ya buga wanda ya yi magana musamman a wani babi akan wannan abin da yake faruwa. Ya ce abubuwan da suke faruwa, tattalin arzikin ƙasa ya kawo tsaiko ko a samu tsaiko na tafiyar hawainiyar yadda ƙasashe na duniya suke fuskantar matsaloli waɗanda suke da alaƙa. To akwai abin da Johnson ɗin ya danganta da cewa waɗansu abubuwa ne da suke cikin aƙida da halayya ta son zuciya ga waɗansu manyan ƙasashe da shugabanninsu. Wannan kuma yakan haifar da masifu, yakan haifar da yaƙi, yakan haifar da duk wani koma baya da ake tunani, abin da Johnson ya kira cognitive biases in international politics. To a cikin littafin shi Johnson ya yi magana da ta yi daidai da abin da yake faruwa a yanzu, a inda yake cewa dama idan aka samu wata ƙasa mai ƙarfi a duniya ta saka wani abu da ya zurfi a kokon zuciyar cewa ita ce take ganin kawai tana da buƙata, tana da muradai a duniya, to ganin hakan da kuma ɗaukar hakan a zuciyar wannan manyan ƙasashe, to shi yake kawo na ƙasa ga dukkan wasu bukatu na sauran ƙasashe. Abinda Johnson ɗin yake alakantarwa, abin da ya kama da abin da yake faruwa da abubuwan da Amurka ta bujiro da shi ta hanyar amfani da Isra'ila a yi tagwai na taron dangin ganin cewa an yaƙi da Iran a wannan yanki na Middle East. To abin da Johnson yake tabbatarwa da cewa shi yake kawo yaƙe-yaƙen. Duk inda aka samu wani abu da ya kudurantu a cikin zuciyar wata ƙasa da shugabanninta waɗanda suka makance wajen kasa gane muradan waɗansu ƙasashe sai nasu su kaɗai, to dama an waye gari, in ci Johnson, za a samu abin da ya kira strategic failures. To saboda hakan aka tsaya aka duba, DJ, za a ga cewa yadda ake ciki a yanzu ɗin, ƙasashe da yawa suna jin jiki, musamman waɗanda suke ta'ammali da mai, ɗanyen mai da ake haƙowa, wanda kuma ake bi ta kwararo, wannan kwararo da siri na Strait of Hormuz. Wannan ya jawo ƙasashe da yawa suka samu kiki kan da man baya fita. In ya fito ɗin ma, man ba zai wuce ba, tunda international waterway ne, wani mashigin ruwa ne, wanda kuma shi zirin Strait of Hormuz yana da wani strategic wato location, wani abu wanda wato kusan a iya cewa ko wata hanya wadda take ta zo akan gabar, ita ta dace ko ita ake amfani da ita wajen yadda ake channeling din wannan man a duniya. To kamar da kika tambaye ni wai menene makomar ƙasashe masu tasowa, haka kika tambaya. Idan kika duba ƙasashe masu tasowa, ai ƙasashe masu tasowa sun rabu biyu. Akwai ƙasashe masu tasowa waɗanda Allah ba su ɗanbin arziki da albarkatu. Akwai ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su kai wasu daga cikin ƙasashe abokansu ba ko takwarorinsu arziki.
Mita gwari, su wanne ne ƙasashen masu tasowa wanda suke da farshen tusa kamar yadda kake faɗi? Su wane ne kuma ƙasashe masu tasowa wanda har yanzu dai tatata suke?
Eh, wato ƙasashe masu tasowa masu tatata yanzu, tunda yau siyasar mai ake a duniya, kuma yaƙi ake da yaƙin mai ake, abin da ake kira oil war. To duk ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da wannan arzikin ma, tunda magana ake ta bukatun mai da abubuwan da suke faruwa, dan dole mu kalle shi a zirin gwadaban akan abin da shi ne a hakkun ɗin abin da muke magana a kai, domin al'umma su fahimci abin da muke faɗa. To ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da arzikin mai, da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya waɗanda suke da arzikin mai, da ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya, irin su Angola da sauran ƙasashe na Afirka ma, da kuma wani yanki na Asia da wani yanki na Europe ɗin, to za ki ga cewa matsalar man nan, man da ake magana, in muka duba makomar guda ɗaya ce, kuma abin guda biyu ne. Su kuma dama ƙasashe waɗanda ba su da arzikin mai suka dogara da waɗanda suke da arzikin mai, to dole ne za ki ga gwadaban da ake bi a samu fahimta da moriyar da ake samu ba za su kai wato kusan jallin waɗanda suke da arziki ba. Yanzu idan kika duba Najeriya, wannan yaƙin da ake, yaƙi ne wanda in aka tsaya aka lissafa riba, in aka lissafa asara, Najeriya ma kusan a iya cewa tana da wani abu da ake kira edge, tana da wani advantage ko tana da wata fa'ida.
Wata dama?
Eh, wata dama, saboda babu abin da ya tsaye da exploration na crude oil ɗin. Yadda muke haƙo man mu onshore, offshore da ruwa da tsandauri. A yi muka duba abin da ya faru a yaƙin da aka yi da Saddam Hussein, Najeriya ma ita gobarar titi yaƙin ya zame mata, saboda a lokacin shugabanni sun ƙirga ribar su, abin da suka kira windfall, rara, wato kusan ganima ce da aka samu. To wannan yaƙin shi ma da same pattern ɗin da aka yi na yaƙin Gulf War, kusan dimension ɗin shi iri ɗaya ne. Saboda haka dole ne mu yi tsammani ƙasa kamar Najeriya Daga cikin ƙasashe irin su Angola da sauransu, da irin su Sudan da sauransu. Duk da Sudan ita yanzu baka sa ka kira ta a cikin waɗanda za su amfani ta gomashin ba, tana da mai, amma kuma tana cikin wani tsaiko.
Tana cikin wani waju.
Tana cikin, tunda tana da matsala da abubuwan da suke da alaka da yaƙe-yaƙe da ake a cikin gida da sunan yaƙin basasa. A je wannan gefe, idan kika zo kika ɗauka, za ki ga cewa yanzu ita Najeriya a halin da ake ciki, gobarar titin da a wannan yanayin ma abun ya zame mata, saboda crude oil ɗinta da take haƙowa da abokan partners ɗinta a duniya, da waɗanda suke Europe da sauran ƙasashe na duniya, da waɗanda suke cikin Afirka ɗin ma, ai suna ta'ammali da mu. Ba a doron asara muke ba, illa iyaka waɗanda ba su da resources, wasu ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su da, suna da ƙarancin albarkatun ma, banda rashin, banda ƙarancin man ma da ba su da shi, kusan a iya cewa ko waɗanda ba su da mai ɗin. To amma idan aka riga aka duba, za ki ga cewa in kika kalli ƙasashe kamar su Angola, kika kalli ƙasashe irin su Egypt da sauransu da Najeriya, in kika duba kamar irin su Libya ma a cikin Afirka ɗin, to za ki ga cewa duk da ana wato dambarwar rashin gwamnati a Libya bayan faɗuwar gwamnatin Muammar Gaddafi a shekara ta 2011, har yanzu ita Libya ba su san tsadar mai ba, ba su san wahalar mai ba. Duk da haka kuma ta wace hanya ake bi ko ta ina kuɗaɗen man da ake ta'ammali da shi, duk da dai babu wasu tartibin ƙasashe da suka yadda suka ɗora alaƙar diflomasiya a doro na tabbas, duba da duk ƙasar da aka ce ta zama ungovernable, wato babu gwamnati, Ba shugabanci, to ta fuskar diplomasiya dole ne ta fuskanci abin da ake kira diplomatic isolation.
ba shugabanci.
Za ta fuskanci wannan wariya ta diplomasiya, dan in ka ce za ka kulla alaka ta cinikayya da tattalin arzikin ƙasa da ƙasar da bata da tsayayyar gwamnati, in an tambaye ka dawa ka dogara, dawa ka kulla, baka da amsar da za ka ba da a idan duniya. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa daga lokacin da abu ya zama ba mai daɗi ga wani ba, daidan wani abin da ake nufi da cewa karkataccen wani.
karkataccen
Saboda in kika duba, za ki ga ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai, musamman a cikin Afirka, su a gurin su wannan yaƙin da ake, saboda ba wani abu da yake kai tsaye da zai illata ƙasashe waɗanda ba su da ruwa da yadda ake hada-hada ta mai a wannan kogi na Bahar Maliya. Cikin ga idan aka riga aka tsaya aka duba, in an bi abin a doro irin yadda muke kallon shi ta fuskar adalcin yadda ake hukunci, yadda abin yake faruwa, ka iya cewa gobarar titi ne ma ta wani fanni ga ƙasa irin Najeriya, musamman da faruwa da ake ciki ta maganar mai aiki.
Da wani nau'in fashin baki na fahimta gwari-gwari za ka yi wa ɗan Najeriya bayanin cewar hali irin wannan in aka ci karo da shi, gobarar titi ce gare shi? Shin gobarar titi ce ga ɗan Najeriya talaka ko gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya?
Gobarar titi ce ga gwamnatin Najeriya.
To ai abin da nake so na tambaya shine cewar idan gobarar titi ce kenan, zai zamto cewar duk wannan ɗage-ɗagen farashi saki babu kaidi da ake gani Babu ruwanmu da shi kenan.
bai dace ba. To ai bari ma ki ji. Wato magana farashin na, idan kika riga kika duba, na farko dai Najeriya tana da arzikin mai. Yanzu nan muka gani a screen sabon wani wato bincike da ya nuna cewa ita Iran, maganar da ake a yanzu, a duk ƙasashe na duniya ita ce na tara a albarkatun man fetur. Kuma idan muka koma history, muka koma tarihi, akwai lokacin da abubuwa suka riƙa juyawa wanda Najeriya ta samu abin da ake kira babbar fa'ida, great advantage. Har akwai lokacin da aka kai da mun zama mu ne sixth largest producers of crude oil. Akwai sanda muka zama mu ne na shida a duniya. To amma kin ga wannan shekaru ne na 1970, lokacin da sojoji a Najeriya suna mulki, lokacin Janar Yakubu Gowon mai ritaya. Kin sa wannan lokaci, saboda irin yadda Najeriya ta ci kasuwar mai, an samu abin da ake kira oil boom in the 1970s. Abin da ake nufi hada-hada da kakan mai da kuma cin lagwadar man da wadatar da man yayi a doron buƙatar yadda duniya take buƙatar man. Saboda a wannan lokaci Najeriya ta ci karanta babu baka, duk da ya zo mana a cikin wani lokaci da aka samu wata tangarɗa kafin Gowon ya karɓi gwamnati, ko lokacin da aka hambarar da gwamnatin Yakubu Gowon, sanda marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad ya karɓi gwamnati daga hannun Gowon. A lokacin da Gowon yana gwamnati, Najeriya tana cikin wannan oil boom ɗin, ana cikin kakar mai duniya.
Bari na faɗa maka.
Muka duba a lokacin da shi Gowon yana kan karagar mulki, ta kai jallin da Najeriya kanta, saboda wadata da aka samu da cin zahamar kasuwar mai a duniya, lokacin da manyan ƙasashe na duniya suke da buƙatar mu fiye da kima.
Ai mun ci sahama, gwamnatin Najeriya ta yi abin da take so. Har ma a lokacin Gowon ɗin aka ce matsalar da Najeriya take fuskanta ba wai kuɗi da ake bukata wajen tafiyar da gwamnati ba, a'a, ga kuɗin, ɗimbin kuɗin, dalar gyaɗar kuɗin, amma hanyoyin da za a ma a kashe kuɗin shine ga duniya, amma ana neman laliban hanyar da za a ci ta. A wannan lokacin abin da yake prevailing trend, abin da ya faru kenan. To amma kuma da aka samu sauyin gwamnati bayan an yi military coup, juyin mulkin da ya hambarar da gwamnatin Gowon, Murtala da ya zo sai zo da sabon salo na cewa shi a yadda ma yake kallon yadda manyan ƙasashe na duniya suke so su samu damar kutse a cikin wato kusan ragar ƙasashe masu arzikin mai, ya ce to abin da yake so ya ɗauka a major step na policy ɗinsa, mataki na farko na manufar gwamnatinsa, shine kamfanonin mai ya kasance an dawo da su a wajen indigenous ownership, wato an daina ba wato manyan ƙasashe na duniya ikon mallakar kamfanonin komai na hada-hadan mai. Duk wasu kamfanonin mai ya kasance ba a hannun baki yake ba. A lokacin da ya ja masa bakin jini, aka dinga dambarwa da Janar Murtala, Amerika ta shigo, aka ɗaura ɗamarar yaƙi, abubuwa suka dinga kai ruwa rana, aka dinga sato kasa kasi. Abin da ya kawo rikicin diplomasiya tsakanin Najeriya da Amerika kenan, lokacin da aka yi wannan kikikaka tsakanin gwamnatin Gerald Ford da Janar Murtala. Kuma an ga irin rawar da manya-manyan jakadan Amurka suka taka akan bukatan mai. Kuma lokacin da shi Dr. Henry Kissinger, sakataren harkokin wajen Amerika, ya wani bayani, yake cewa kullum ƙasashe waɗanda suke so su zama mana waiki akan buƙatar mutumai, ya ce kuma ita Amerika tana da wani abu guda ɗaya, ta yi ikirari guda ɗaya, kamar yadda ta bakin Kissinger ce, akan mai ɗigo ɗaya na mai za mu iya amfani da duk wani makami da muka mallaka a duniya mu yaƙi duk wani shugaba da ya zama mana waiki. Wannan ya kawo rikicin diflomasiyya da ya kai har aka kai yanayin jallin da aka samu kikikaka, aka samu rashin fahimtar juna. Bayan wasu lokuta kaɗan sai aka ce kuma an sake assassination, an yi wa Murtala kisan gilla. Kuma wannan abubuwa ne waɗanda Amerika daga baya bayanan sirrin da ta ɓoye, bayan an fito da duk yadda aka yi dambarwa, sai gashi hujjoji da yawa ƙarara sun tabbata cewa da hannun gwamnatin Gerald Ford aka yi wa Murtala kisan gilla. Cikin ga wannan yana nuna kwalama da zarmiya da tsabar san a mallake dukiyoyin mutane. Abinda shi Dominic Johnson na Oxford ɗin yake faɗa, ya ce sakamakon wannan cognitive biases ɗin ne a international politics, san zuciya da ya ratsa zuciyar wasu ƙasashe da shugabanni wajen tabbatar da buƙatar su, sakamakon ƙin yadda da tabbatar da buƙatar waɗansu, musamman ma waɗanda suka mallaki arziki. Wannan yana fitowa ya nuna wa duniya karar cewa ba tun yau ba gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka suka ɗora bulala ta zalunci akan ƙasashe. Kai da arzikinka, a ce an mallaki arzikinka, an riƙe dukiyarka, sai yadda aka yi da kai. Kwatankwacin abin da ya faru a Latin America kenan kwanakin baya lokacin Nicolas Maduro a Venezuela. Kwatankwacin abin da ya faru kenan lokacin Sarki Shah of Iran da ya yadda ya ba Amurka don ya sayar da dukiyar ƙasarsa. An daɗe duniya tana fuskantar irin wannan matsala. To amma mu idan muka duba mai a cikin gida, ya kamata mu gane cewa in har ya zame mana, ya kamata mu gane cewa in har wannan abin da ake din ya yi kama da abin da aka yi lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein, Najeriya ta samu windfall na oil, ta sami wannan ganima na oil proceeds, na kuɗi da ribar da ake samu daga ɗanyen man da ake fitarwa a duniya. To ya kamata a cikin gida a ce internal consumption, yadda ake shan man a cikin gida da waɗanda suke harkar hada-hadar mai, duba da cewa yanzu mun shiga kadamin da ake ganin cewa wasu daga wani ɗaya daga wasu man da yake shigowa ƙasar nan mai ne wanda ake siyo shi daga waɗansu ƙasashe. Kuma waɗansu ƙasashen nan zaki ga abin da zai baka takaici da mamaki, crude oil ɗin mu suke si, ɗanyen man fetur ɗin mu suke si, su je su tace dangoginsu ga baki ɗaya, mu kuma shigo da man. Abu kuma duk wasu matakai waɗanda za a bi don ganin cewa man nan ya zo ƙasar nan. Ƙasashen nan da suke sayan mai daga gurinmu, suke tace mai, muke shigo da man daga wajensu, a kin ga boosting economy din su muke. Abin da ya kamata mu duba kenan, tattalin arzikin ƙasar su muke ingantawa at the expense of namu kuma. To in aka riga aka duba, za ki ga cewa yadda abin yake a duniya, in aka ce ana yaƙi ko ana rashin zaman lafiya ko wani rikici na diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa, ko tsakanin ƙasashe da ƙasashe, ko tsakanin ƙasa da ƙasashe, to yadda ake gani in ibtila'in da Yake da alaka da shafar matsalar tattalin arzikin ƙasa ta hanyar wani commodity, wani sinadari ko kuma wani abu na masarufi wanda duniya ta neme shi. Kin san tasirin black gold ɗin nan, bakin wannan man nan da ake faɗa, man fetur, ba ƙaramin tasiri bane. To kamata ya ce internal consumption a cikin gida, talakawan ƙasar sun amfana da wannan. Yanzu nawa ake sai da litan mai?
1350 a wasu wuraren.
To gara ma ni yau da safe an ɗan ɗiga mun lita guda biyu, sunan wani gari ɗan da gyara. Na sha lita guda biyu a wani gidan mai, na saya 1250. To amma ba wannan bane. Daga lokacin da aka fara wannan yaƙi na Iran da Isra'ila da Amerika, yau kwana nawa kenan?
Kwana 12.
To kwana 12, duk man da aka tabbatar mana cewa nan da shekara guda ko fiye da shekara guda Najeriya ba za ta run out of stock ba, saboda kamfanin Dangote yana ba da irin wannan taimakon complementary role ɗin na rawar da yake takawa, yadda ake samun production na mai wanda ake yin shi kuma a duk kullum. Kuma crude oil ɗin nan da Dangote yake amfani da shi, crude oil ne da ake saida masa daga NNPC, daga kamfanin mai na ƙasa. Kuma a waye gari ba wani mai aka je aka shigo da shi ba a sakamakon wannan yaƙin da ake. Watakila paranoia ce, abin da ake kira tsoro, ko kuma tsoro ne ake ta fuskar 'yan kasuwa cewa kila ba a san lokacin da yaƙin zai kare ba. In ka sai da stock ɗinka na manka da ya kare, in ka je zaka sai wani, to zaka tadda cewa ya shige yadda kake tsammanin zaka saya. Ba hujja ba ce. Ai shi abu a lokacin da yake faruwa, duk wani attajiri, duk wani ɗan ƙasa, idan ana cikin wani yanayi na wahala kamar yadda muke gani a manyan ƙasashe na duniya.
In baka manta ba, kan wannan batun jiya ne maka tambaya, na ce to shikenan, tunda akwai irin waɗannan abubuwa a ƙasa, dole idan al'amari irin wannan ya taso mutane za su zama paranoid kamar yadda kake cewa, za su tsoro da firgici da rashin tabbas zai kama mutane.
Na.
To ita kuma gwamnati uwar kowa, me ta shirya wanda za ta yi cushioning effect, wanda za ta kawo sauƙi da rage raɗaɗi na irin waɗannan abubuwa?
Rage raɗaɗin? Eh, to
Idan sun ko sai a'a, sai an zo kuma ran tafiya a tsirfafin gora.
Ai ba za ta yi ba.
Bayan talaka ya gama ɗanɗana kuɗa, sannan kuma a fito gaban abin nan a ce ya sunan sa wannan?
daga baya. Me?
Wannan.
Ga wani bututun magana.
Garmaho.
Eh, garmaho, mic ko?
Mic ko?
Eh.
Kamar garmaho ko? Sai a ce eh, mun kawo muku sauƙi kaza. Bayan talaka ya gama ɗanɗana kuɗa.
To abin da ya kamata gwamnati ta yi, idan gwamnati tana so ta zama cewa ta kasance cewa tausayin al'umma na cikin zuciyar shugabanni, abu guda ɗaya za su yi. Yanzu yadda dambarwar magana kiki kan hada-hadar mai a tekun Bahar Maliya ya kawo tsaiko ga ƙasashe da yawa, musamman manya. In ƙasashe kamar su Najeriya ya zame musu fa'ida, kamar yadda na faɗa da su, kamar yadda ya faru a lokacin da aka yaƙi da Saddam a Middle East. In daga wani hannun tun da riba ake samu, tashin goron zabi na man nan ai ya zama kamar alheri ga waɗansu ƙasashe ko kuma gobarar titi zanci. To in har haka ɗin ne, duk ƙasar da ta sami al'ummata a cikin wannan yanayi, hanyar da za a gode, hanyar da za a yi kuma al'umma sai da cewa gwamnati ta gode da irin tagomashin da ta samu a cikin wannan yanayin da ake ciki. Ya za a yi a saka wani abu da ake kira internal mechanism, wani tsari da wani gwadabe da za a ɗora tsarin tafiyar da yadda ake gudanar da harkokin sayar da man nan da dispensing ɗin da ake da duk dangogin man nan da ake magana, su irin cooking gas, su gas na transportation da sauran nau'i da yawa na man nan da ake tacewa daga cikin shi wannan ɗanyen man, suna da yawan gaske. To ai abin da ya kamata ya, tunda akwai kamfanin mai na Dangote, kuma kamfanin man nan na Dangote kamfani ne mai girma wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonin tacin mai na refineries da ake da su a duniya. Dangote sai da ya kashe dala na gugar dala wajen dala biliyan 20 don kafa wannan kamfani. Banda matsaloli na bureaucratic bottlenecks na irin tsarin shige da fice da yadda gwamnati take gudanar da abu da irin ka'idojin da ake bi kafin gwamnati ta yadda cewa ɗan kasuwa ya kafa da gindinsa wajen kafa wani kamfani wanda ake ganin za a kira shi kamfani na ƙasa, wanda al'ummar ƙasa za ta amfana, har ma makwatan mu na waje za su amfana. Kwatankwacin abin da ya sa aka kafa kamfanin Dangote kenan na refinery. To yadda ya kamata a yi yanzu, irin ɗanyen man da kamfanin man Dangote yake buƙata, wato kusan below expectation, bai kai yadda Dangote yake buƙatar a wadata shi da crude oil ɗin ba, da kuma irin farashin da za a bashi mai sauƙi, wanda kuma aka bashi mai sauƙi, shi kuma yadda zai sai da mansa ga major marketers ɗin ya kasance cewa akwai rangwame. Daga rangwame kuma za a ta wajen end users waɗanda suke amfani da man, su ma su samu wannan afuwa. Wanda ya kamata a ce gwamnatin ta yi haka.
Kuma in aka sai da Dangote man da yake bukata, to duk wasu hanyoyi na toshe scarcity din man ba za mu same shi ba. Sannan kuma ya zama cewa ita kanta NNPC din ta tsaye da farashinta ya yi ƙasa ƙasan da shi ma Dangote din ba zai wuce iyakar abin da yake gani daga bangaren gwamnatin ba. A dama Bahaushe ya ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. To wannan shine abubuwan da ya kamata a kalle su a doro irin na yin adalci a cikin gida. Duba da in aka dubi bukatun mutane, yanzu lokacin siyasa ne, kuma duk wasu hanyoyi da ake bi a so a daɗaɗa wa mutane su ya kamata a wato su masu kujerun iko wanda suke da madafin iko, ba duba burin menene makomata idan wa'adin zaɓe na ya ƙare in dawo kan karagar mulki a matsayin da nake rike da shi, ko shugaban ƙasa ne kai, ko sanata ne, ko dan majalisa ne kai ta tarayya, ko dan majalisa na jiha ne, kama ga local government chairman. Abin da ya kamata a mai da hankali idan aka ce lokacin zaɓe ya matso, gwamnatoci da shugabanni su duba scorecard ɗinsu, abubuwa na alheri da alkawuran da aka yi wa al'umma, shin an kai ga gaci, mun kai bantan mu? Saboda kada ya zame mana dalilin raddi lokacin da aka zo campaign trail. Ya zamanto cewa kuma gwamnati tana da abin da za ta rike a matsayin guzurin convincing din masu jefa ƙuri'a su yadda cewa wannan lokacin ma lokaci ne da ya kamata su ba da aron ikon abin da ake kira mandate. To amma daga lokacin da aka sauka daga layi ake teasing din, ana ta zawarcin ya za a yi in dawo daga kan kujerata, bayan ga burning issues a gida wanda ya kamata a ce an dube su da idon basira a magance, yadda za a samu gamsuwa daga bakin waɗanda suka jefa ƙuri'a su gane cewa har yanzu suna da yaƙini da confidence akan shugabannin. Shi ya kamata a yi, amma ba wai a rika barin jaki ana dukan taiki ba.
Mita 93.1 zangon FM, bari mu koma inda wannan abu ya samu asali.
Can guraren da ake yaƙi.
Su waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan dambarwa. Ana ta faman kuka ƙasashe na duniya, kamfanoni, manyan kamfanoni na masu dakon mai da hada-hada da cinikayya na kuka cewar abubuwa fa babu daɗi, ba daɗi, gari ba daɗi.
Ba daɗi, gida ba daɗi.
Gida ba daɗi.
Dawa ba daɗi.
Ka san idan masu abin, masu cittar suka yi kuka cewar citta babu, to babu, ba magana. Akwai wani abu da yake haskaka cewar nan da wani lokaci su 'yan kasuwar, tunda su suke juya duniya, 'yan kasuwa biyu ne kamar yadda muka sani. Akwai waɗanda su kasuwancinsu sai da kayan yaƙi ne, makamai. Akwai waɗanda kasuwancinsu kuma halastaccen kasuwanci suke yi, man fetur suke dako daga masamarsa zuwa ma'amfana, da kuma masu sayar da kayayyaki na masarufi, jigilarsa, kayan hatsi da sauransu. Idan waɗannan sun ga cewar hasara tana yin yawa, kana gani za su iya matsa mahukunta su yi abin da ya dace, maimakon wannan yaƙi ya ɗau ɗulin lokaci ana fafatawa, ya zamto an gajarce shi, kamar yadda muke ji cewar Donald Trump na yawan hakaikaito cewar za a tattauna, Iran na neman tattaunawa, Iran tana so a zo a tattauna a kawo sulhu?
A faɗar Trump kenan.
A faɗar Trump misali. Ai wani abu hakan yake haskawa. Kana ganin Kana ganin cewar za a iya janyo nesan yakin nan ta dawo kusa a yi a gama?
Amma ba hakan bane ba. Ina da optimism, ina da wani kyakkyawan haske da nake kallo. Na farko dai, na ɗora wannan yakin kamar yadda na faɗa a jiya ko a program ɗin da muka yi da ke jiya, nake cewa abin guda biyu ne. Idan Trump da furucin da yi na cewa America ba za ta daina yaƙi da Iran ba, America da Israel, har sai sun cimma abin da suka kira strategic goals ɗin suka gaba ɗaya bukatunsu. Abin da yake cewa a nan shine ba za mu daina ba har sai mun tabbatar da cewa mun cimma bukatunmu. Amma kuma jirwaye da kaman wanka ne. Bukata ta Amurka da akan Iran guda ɗaya ce. Babban abin da Amurka take nema a yanzu shine ta ga cewa Iran ta yadda, ta bi, ta miƙa wuya, ta gaya wa duniya, ta yi pronouncement na furici a hukumance ta bakin shugaban addini na yanzu Mujtaba Ali Khamenei cewa mu Iran mun yadda a rubuce a yarjejeniya, mun amince, duniya ta amince da shaidun duniya cewa mun daina, mun dakatar da ƙoƙarinmu na mallakar makamin kare dangi. In yau aka yi wannan agreement ɗin da Iran, A doro irin na yaƙinin gaskiya ta tabbata gaskiya ce, to yaƙin ya zo ƙarshe a yau. To sai dai inda gizo yake saƙa nan shine, su kuma mahukuntan Iran a kan su yadda su bi abin da Amerika take buƙata a yanzu su yi. In duk jagororancin juyin juya halin nan, sai dai in karewa suke, babu ɗayansu a duniya, amma wannan abin ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Ina da yakinin haka, bani da shakka, saboda ni na riga na yi imanin cewa ita Iran ƙasa ce wadda ta ɗora akan ideals na Islamic Revolution. Tun lokacin da aka yi juyin juya hali, jagororin juya juya halin na su Ayatollah Khomeini a wannan lokaci da su Ayatollah Ali Khamenei da sauran Revolutionary Guards ɗin waɗanda suka yi tabbatar da wannan yunkuri na juyin juya hali, sun yi rantsuwa akan cewa babu ɗaya daga cikinsu da zai yadda a nan da can da gobe da jibi da gata da iyakacin da Allah ya wa duniya suna raye a doron ƙasa a matsayin 'yan gwagwarmaya, to babu wani mahaluki a duniya da zai canja musu bukatunsu waɗanda suka ɗauka. Kuma ko su da kansu ai sun yi hasashe, kamar yadda Ayatollah Khomeini yake faɗa, yake cewa daga lokacin da muka tabbatar da nasarar juyin juya halin ma shekara ta 1979, mun kwana da sanin mun daina bacci da idanunmu guda biyu. Wannan wata hira ce da aka yi da Khomeini a Tehran Times, duka duka sati 2 da wannan juyin juya hali da aka yi. Yake cewa kun mun yadda da cewa mun yi imani ba za mu taba zama lafiya ba a idanun shugabannin yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka. Shi yasa muka yadda cewa mun ɗauko ɗaki ba mu sa gamo ba, amma ba za mu iya zubar da nauyin da muke ji a kanmu ba, saboda mun yadda cewa yaƙin kare ƙasar mu ya ɗora akan ideals na Islamic Revolution da muka yi. Don haka babu wata ƙasa da za ta juya mana alƙiblar da muka sa a gaban mu. Kuma ɗaya daga cikin mu, in dai muna raye, babu wanda zai compromise akan Islamic Revolution ya bada kai boriya. To kin ga idan kika tsaya kika duba, in su akan hakan da suka yi rantsuwa suka kuma tsaya akan bakansu, a ce kuma shi ma Trump da ya furucin cewa sai sun yadda sun bada kai boriya, in kowa ya tsaya akan bakan shi, za a daɗe ana yaki. Amma ɗaya daga cikin abin da yasa nake ganin ba za a daɗe dan ba ce a doro irin na yadda na kalli indices na siyasar duniya, wannan abubuwan da suke faruwa, matukar Amurka ta kalli cewa da riba da asara da take lissafa, don yanzu idan kika duba yaƙin da Isra'ila da Amurka da Iran, duk wannan musayan makamai masu linzami, rocket launchers da ake zuwa a harbo rocket, a harbo wani makami, cluster bombs ne da sauran wasu abubuwa, wannan ƙasashen guda biyu da Isra'ila da Amurka su suka fi asara fiye da ita Iran. Na farko dai, idan kika duba, suna amfani da manya-manyan sophisticated weapons Masu tsada na zamani.
masu tsada.
Kullum ta Allah Amerika tana asarar dala biliyan 1 akan yaƙin nan. Yau kwana nawa da fara?
12.
To kin ga idan kika yi lissafin dala biliyan 1 a duk kullun da Amurka take asara a cikin kwana 12, idan kika lissafa abin jimlata, dala biliyan nawa Amerika take asara to date zuwa yanzu?
Dala biliyan 12.
To kuma shikenan, tunda su yan Iran sun tsaya akan bakansu cewa ba wani mahaluki a duniya da zai iya canja musu alƙibla akan abin da suka sa a gaba a matsayin gwadaban gina ƙasarsu, shi kuma Trump ya dage cewa sai ya hana wannan ƙoƙarin da Iran take so ta yi wa kanta gata, su kuma ba su hannu ɗin ba, babu alama za a iya tankwasa su. To dala biliyan nawa Amerika za ta yi asara idan yaƙin ya kai wata 6 ana yi? Shine ya kamata mu kalli abin da idan basira. Don haka in aka tsaya aka duba, na fi ganin Donald Trump dole ya kiyaso da Isra'ila da shi sai sun yi amai sun lashe, abin ba zai dore ba. Kuma idan kika duba, daga lokacin da aka ce tattalin arzikin ƙasa yana zaizayewa, ana samun asarar ta kuɗaɗe irin wannan, waɗanne hanyoyi za a bi a yi rebounding? Idan baki manta ba, kwanakin baya Donald Trump ya kai ziyara Middle East.
A murgino a murmuro?
Ake a murgino a murmuro. Kuma sai a ga ta za a murgino, ta za a murmuro din. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga ni na yi imani Trump ba zai iya jurewa da gashin da ake masa ba. Ko a physiotherapy ya je, wata ran zai ce, "Ku ƙyale kawai nan na warke ko da ban warke ba, dan dai a ƙyale ni in yi tafiya." To saboda haka abu ne mai wahalar gaske. Yaƙin ba zai assuming din dimension din salon irin yadda yake faruwa a Ukraine da Rasha ba. Amma in dai aka duba a doron waɗannan bukatu da muka lasafta a baya, to yana da wuya Donald Trump, dan ma shi Trump idan kika kalle shi, mutum ne wanda zai yi magana yau, zai magana yanzu da safe, zai canja magana da rana, zai yanda kika san ya mai da mutum kamar yan mata, kamar yadda marigayi Alhaji Muhammad Shata Katsina yake faɗa. To gaskiyar magana, a doro irin na hasashe na, Bana jin Trump suna da guts na ƙarfin gwiwar da za su tsawata yaƙin nan, don dole su duba irin asarar da suke tafkawa. Amma yana da wuya irin ta bada kai bori ya hau, sai dai ita Amurka ɗin ta amai ta lashe. Ina na akan wannan gwada ba.
To yanzu kamar a cikin abin da suke gudanarwa, sun ɗauki wani sabon salo, inda ita Isra'ila ta fara kai hari kan wasu daga cikin bankuna a Iran. Kuma wannan ƙari ne a cikin matsin lamba da su suke ganin cewar idan aka tara wa Iraniyawa gajiya, ga matsin tattalin arziki, ga yaƙi, ga kuma wancan Strait of Hormuz ɗin, wancan kusurwar Hormuz, in an rufe ta kusurwar Hormuz, ai duk asarar ta kowa ce. Ita Iran ɗin tana cikin asara, tunda ita ma abokanan dabinta ba za su bari ta fitar da nata ba kamar yadda ta hana su fitar da nasu.
To ai na
Kai hari kan bankuna wani sabon lago ne da ake ganin cewar zai matsi mutane matuƙa gaya, domin ɗan abin da zaka samu kai ban gishiri in baka manda, ta ɗan bada ƴar tsaba a baka abin masarufi, zai zo zai gagar mutane. Kuma an yi haka, ita ma Iran ɗin ta ba da bayani cewar to tunda wannan ta nan kuka biyo, to muna shelantarwa da mutane duk wanda ke kusa da banki a Isra'ila to yi gusa.
Ta ai wato idan kika duba, wato abin nan ne da ake kira kamar irin na masu wasan table tennis na ƙwallon kwai ake ce masa, kowane irin ƙwallo wanda za ki ga ka bugo na bugo, mun yi amfani da bat, wato ping pong diplomacy ake amfani da shi. Ka bugo mun, na bugo maka, yadda ka bugo mun yadda zan bugo maka. Yanzu sai yanzu wato wani abu da yake faruwa wanda duniya ba ta ganewa, ba dan propagandar Amerika da ƙasashen yammacin duniya ba ta yi wa Iran lahani, ai da yanzu Iran ta shiga. Saboda idan kika tsaya kika duba, za ki ga propaganda da suke na bannar da suke, irin bannar da Iran take yi a ƙasar Bani Isra'ila, ga hotunan da suke bayyana, duk da sun hana a riƙa ɗaukar hotuna, akwai kafofi da yawa da suke ɗauko hotunan da ake ɗora su a kafofin social media globally a duniya. To idan kika riga kika duba jiji, za ki ga cewa irin ta'annatin da ake wa Isra'ila, gaskiyar magana Isra'ila tana cikin tasko. Abubuwan da yake faruwa ba a ganewa da Isra'ila da Amerika suna amfani da monopoly da control na kaka gida suke da shi da kafofin yada labarai don binne gaskiyar lamarin abin da yake faruwa. Suna maye gurbin gaskiya da propaganda da ƙarya da kuma kin ba da labarin ba daidai ba da kuma kin ba da labarin kacokan. Dan matakan guda uku ne su Iran su.
Saboda kifaɗi?
Saboda kifaɗi. Na farko dai sai amfani da propaganda, labarin kanzon kurege, kirkirar ƙarya, abin da babu a ce akwai, abin da yake da akwai a ce babu. Sannan kuma suna amfani da abin da ake kira misinformation, na kin gaya wa duniya gaskiyar lamarin da abin da yake faruwa. Kuma suna amfani da disinformation wajen kin faɗar ma me yake faruwa ɗin, bare a yi ƙaryar ma a yi masa kwaskwaro yadda duniya za ta karɓe shi. Saboda haka irin bala'in asarar da suke, jiya muna program da ke akwai news ba da muka karanta da cewa Isra'ila ta gamu da hare-hare masu tarin yawa daga ƙasar Iran. Kuma in kika duba furucin shi Ayatollah sabon nan wanda ya ɗare kan karagar mulkin Mujtaba Ali Khamenei, ya ce mu yanzu ma ban fara komai ba, wasa farin girki yanzu ma muka fara. Idan Amerika tana amfani da propaganda domin ta yaudar hankalin duniya, to Iran ta kware da amfani da psychological war, yadda za ta saka tsoro, kuma tsoro ne wadda za ta sake take saka shi a zuciyoyin abokan gabanta. Ba kuma tsoro bane mara tushe, a'a, tsoro ne ake baku: za mu yi kaza, za mu yi striking, za mu kai hari guri kaza, za mu yi amfani da muggan makamanmu. Ba tsoratarwa ba ce empty tsoratarwa, da gasken suke abin da suka faɗa a zahiri za su aikata shi, kuma ba su taɓa dawowa da baya ba.
Amma duniya na mamaki, shin wani irin haƙuri da Iran ta yi, ana ta zunguranta, ana ta takalarta, amma ta yi lif, sai a yanzu ta ga gaba take ta karyawa, kuma kamar karayar ba ma bata gama ba tukuna. Wani irin haƙuri ne haka su gwamnatin Khamenei suka haɗiya? Ƙwayar haƙuri wace iri ce wannan tasu da suka haɗiya tsawon shekaru 40 zuwa 50, ana takula su, ana matsar su, ba su taɓa cewa Cewa cas ba duk sa'ilin da aka ce musu kulle.
Wato Eh, abin da yasa suka dan ake ganin kamar sun yi hakuri, kin san shekaru 27 na last Shah of Iran, Sarki Shah of Iran Muhammad Reza Pahlavi, ba ƙaramin tsiya ta ƙasar Iran akai ba, duk da tana da arziki na mai.
sai yanzu.
Ki tuna fa a wannan lokaci, a shekara ta 1953, lokacin da CIA da Mossad aka yi amfani da su suka hambarar da gwamnati ta kishin ƙasa ta shugaba Muhammad Musaddiq. Daga lokacin da Musaddiq ya tafi, aka kawo Sarki Shah, last Shah of Iran, Shah na ƙarshe. Stephen Kinzer ya faɗa a littafinsa, ya ce ba a taɓa samun lokacin da aka tsiya ta Iran ba kamar lokacin Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi, saboda dukiyar Iran gabaki ɗaya sai da ta kasance babu sisin kobo a hannun hukumomin Iran. Kuɗin kaf gabaki ɗaya an yi commandeering ɗinsu, an karkata akalarsu, an kai su bankin Chase Manhattan Bank da ke New York na America. Har aka kai aka kawo America ita take da control na kuɗin Iran. Kuma duk wasu abubuwa masu amfani aka tabbatar da cewa shugabannin Iran ba su da iko a kansu face abin da America ta faɗa da gwamnatocin da suka wanzu tun daga shekara ta 1979. Sun daɗe suna shan wahala. Kin ga wannan lokaci suka fara da Jimmy Carter a shekara ta 1979. Carter ya tafi, Ronald Reagan ya zo ya term guda biyu. Bayan ya tafi, George Bush ya zo ya wa'adi nasa shi ma har guda biyu, sannan guda ɗaya. Sannan kuma daga nan aka zo aka gangaro irin su Clinton ɗin, aka gangaro irin su Bush ɗin, aka gangaro irin su Obama, aka gangaro tun daga wannan lokaci har aka zo kan Donald Trump ɗin nan. Maganar da ake, Iran tana fuskantar matsaloli. Kuma tun shekara ta 1979 aka kakaba mata takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Juriyar da Iran ɗin ta har zuwa shekaru 47 ɗin da ake magana a kai. Kuma ɗaya daga cikin darasin da suka koya lokacin da aka haɗa su yaƙi tsakanin Iran da Iraq da Saddam Hussein da su Ayatollah Khomeini, ainihin ma Amerika bata ƙyale Iran ba, sai da ta gina gwamnatin Saddam Hussein da makami masu haɗarin gaske da suka kai kimanin dala na guga dala biliyan 40, suka yi supporting ɗin Saddam domin a destroy ɗin Islamic Republic ɗin. Sun daɗe fa suna yi wa musulunci zagon ƙasa. Wai wani ya fito fili ya ce ba yaƙi yaki da musulunci ba, bai san waɗannan mutanen ba, na yi imani. Saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga tun daga wannan lokacin sai suka yi keeping the low profile. Ai shi Stephen Kinzer ɗin ya faɗa.
Ita Iran.
Ita Iran.
Sai ta yi lib.
Sai ta yi lib.
Ta yi kwanciyar mage mai ɗaukar.
Eh, ta yi kwanciyar mage mai ɗaukar rai. Kinzer yake cewa ba wani abu bane yasa aka ga hukumomin Iran suna keeping low profile, saboda mutane ne masu ƙwazo, mutane ne wanda ba sa gudu don wuya, mutane ne wanda ba sa karya, mutane ne wanda Allah ya ba su waɗansu fasihai a cikin ƙasa, musamman nuclear scientist nan da sauran masu ƙere-ƙeren makaman da Iran take amfani da su. Kinzer ya ce ai in suka ɗaga kara suka ce har yanzu da sauran suna motsi, kafa za a sa a danne su, numfashin ya kare gaba ki ɗaya da su. Amma daga lokacin da suka yi lif ɗin, suka zama mage mai kwanciyar ɗaukar ran, aka kai lokaci su kuma ta ƙarƙashin ƙasa suna ta amfani duk da wannan takunkumin tattalin arzikin ƙasar da aka kakaba musu, saboda suna da arzikin mai. Ƙasashe da yawa akwai waɗanda suke amfani da abokan ɗasawarsu kuma suke reaching out Iran ɗin su hulɗa da ita. Kuma ai ko da inda za ki gane wato siyasar duniya ta ɗora akan san zuciya irin na ƙasashe kamar na su America, abin da ke kira cognitive biases. Ai lokacin da Reagan yana gwamnati.
Mita 93.1 a zangon FM. Bawa ka dire ne?
Eh, a.
Baka dire ba.
Eh, to wato abin da nake so in faɗa a duniya a nan shine wannan abin da Dr. Kinzer yake faɗa game da Iran, yan lamfa da ta yi, ta yi ne domin ta samu breathing space, ta samu wani yanayi da za ta sha iska, kuma underground ta ƙarƙashin ƙasa tana kere-kerenta. Kuma dole duk da an kafa mata takunkumi shekaru da suka wuce tun 79 ɗin zuwa yanzu, ai tana hudda da abokan hudarta, kuma tana sai da manta ta ƙarƙashin ƙasa. Inda wannan lamfar bata tabbata sun yi ta ba, ai wani strategic decision ne suka ɗauka, wani mataki ne mai alfanu, mai fa'ida, da yanzu ba su kawo position da matsayin da suka kawo a kai ba na.
Tashi kenan. Ma sauraro, laifin daɗi aka ce karewa. Ba don mun so ba, sai don yanayi da ya bayar da kasancewar mu a nan za mu ɗiga aya kuma mu yi sallama da ku a cikin shirin Mu Tattauna na wannan wata na Ramadan.
Sai bayan sallah kenan.
Insha Allah.
Wato ne yadda na fahimta, kamar lokacin da muka yi sallama da Farkon kama azumi. Muka ce sai bayan sallah. Ai dama ya kamata mutane su gane wannan sabon dabarwa tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran ita ce ta sa muka kalli bukatun mutane, muka yi yara kuma baya muka dawo din domin mu tabbatar da cewa al'umma muke yi wa sadaukar da kai akan abubuwan da Allah ya ba mu dama da ilhama wajen gudanar da ayyukan. To kuma ni ina ganin yanzu aikin san idan kika duba daga nan zuwa kwanaki 10 masu zuwa, ina ganin sallah ce.
Insha Allah.
Kuma ina ganin daga yau idan muka yi sallama, masu sauraro, mun biya muku goron karamci da muka yi muku na dawowa da muka yi. Sannan kuma za mu dawo bayan sallah idan mai rai ya kan mai duka ya kai mu ya ba mu rai, wanda za mu samu damar kawo muku da wasu guzuri daban-daban, tunda na yi imani duk wani abu da za mu tattauna, duk wani bayani da za mu yi akan manufar yaƙin Iran da Isra'ila da Amurka da bukatun yaƙin da me yasa ake yaƙin da me yaƙin zai kai ga ƙasashe na duniya, duk wani bayani da za mu yi sauraro, na sa akwai wanda suka yi rikodin suka aje, za su iya kunna waɗanda ba su ji ba su ji. Tuni dai na tabbata ko a nan a yanzu mun kai bantan mu, dan duk wani abu da zai biyo baya ba zai kai abin da ya faro daga farko ba, da kuma irin yadda muka buɗe taskar mu muka nuna wa duniya ga yadda matsalar take, ga yadda kuma za ta ƙare. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke ganin mu ma sati guda ɗaya na ƙarshe, yadda aka fara sallar dare da na fulfule da tahajjud ɗin nan da ake, mu ma a ba mu dama mu raya daren, tunda lokaci ne na neman yardar Ubangiji fiye da duk wani lokaci a cikin wannan wata mai girma. To mu ma mu shiga cikin zahamar da kuma neman taimakon Allah da amincewarsa, mu ma ya ba mu.
Kuma muna taya junan nakin addu'a da fatan samun dacewa. Kuma wannan kadami da aka shiga, Ubangiji Allah ya yayyafa masa ruwan sanyi.
Amin da san annabi.
Allah ya kawo mana afuwa. Muna daga nesa mu kiɗansu muka jiyo, to amma kuma gashi ta same mu, ta shafe mu.
Kwarai da